أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Alhazai wanda Allah maɗaukakin sarki ya kaddara mana muka dace da wannan sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, mun fito daga Makka misalin ƙarfe 8 muka iso nan, yanzu muka yi sallar magariba. Yau shine yawmut tarwiya, ranar 8 ga wata. Ranar 8 ga wata za a fito kamar yadda ya tabbata a sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, a zo nan Mina. A nan za a yi sallar magariba, a yi sallar azahar, a yi sallar la'asar, a yi magariba, a yi isha'i. Sannan kuma alhazai su ci gaba da talbiya da kabarbari. Daga nan kuma za a je a kwana, wanda gobe da safe za a tafi Arfa. Kamar yadda malamai suke faɗa, Arfa waje rana ce ta gobe wadda ta fi kowace rana, kuma ita ce hajji. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajju Arafa, hajji ita ce Arfa. Kuma Arfan nan tana tuna mana da babban abin da ya faru, shine lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya tara dukkan halittu, duk suna ƙwayar zarra, kafin ya halicce su a ranar Arfa, ya yi alkawari da su, ya ce alastu bi rabbikum, qalu bala, muka ce mun shaida. To yanzu Allah ya ƙara ƙaddara mana mun zo wannan waje da Allah ya tara mu gobe ɗin nan, kuma gobe za a je Arfa. Da haka duk inda mutum ya tsaya a filin Arfa, to Arfa ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ya kwana a gaban Masjidin Namira, daga nan ya tafi gindin dutse, bai hau dutse ba, ya tsaya a nan ya ta addu'o'i tun daga bayan sallar azahar sadda ya kai har magariba. To abin da ake so a yi ta addu'a, ka a shagala da komai, domin wannan addu'a wannan ranar karɓaɓɓiya ce. Allah madaukakin sarki yana karɓar addu'a bayi. Da haka wannan gobe kenan abin da za mu fita mu yi ta addu'a, mu yi ta kabarbari, mu yi ta roƙon Allah, mu yi addu'a duniya da lahira. Idan muka yi haka to mun dace. To idan aka yi wannan, a nan za a tsaya, mutum ba zai bar Arfa ba har sai ya yi sallar magariba. Sannan ba zai yi sallar magariba ba in lokacin ya yi, sai mu kaɗa sai mu tafi wajen Mash'aril Haram, shine Al-Muzdalifa. Idan muka je Al-Muzdalifa, nan kawai mutum zai yi magariba da isha'i jam'i, ya kwanta ya yi bacci, domin bacci ake yi a wannan lokacin, domin aikin da za a yi washe gari. Domin shi ne ranar 10 ga wata, nan ne duk ake yawanci ayyukan hajji wajen guda huɗu daga ciki. To daga wannan lokacin idan mutum ya yi bacci ya tashi da asuba kuma ya yi sallah, sai ya tsaya, manzo Allah ya ta addu'a har lokacin da rana ta yi shafar asfar ɗin nan, sannan ya kaɗa ya tafi. To daga nan za mu tafi Jamratul Aqaba, inda za mu jifa babban wajen jifa guda ɗaya. To daga nan gun muka yi wannan jifa, wanda zai dawo ya yi yanka ko a yi aski, in ka bayar a yi ma yanka, za a yi yanka a lokacin bayan. Sannan mu kaɗa mu tafi ɗawaful ifada, inda Allah ya ce summa afidu min haythu afada nasu wastaghfirullah. Idan muka je muka yi ɗawaful ifada, muka yi sa'ayi, muka yi aski, to shikenan mun yi tahallulul awwal. Da haka a wannan lokacin mutum zai cire kayansa ya sa kayansa na gida, zai iya duk wani abu da aka hana banda jima'i zai iya yi. Sannan sai ya dawo Mina, magariba ta yi ma a Mina. A nan za mu yi sallar magariba da isha'i a Mina. Washe gari mu tashi da safe ranar 11 ga wata, muna da jifa guda uku. Jifan farko mu ɗauki tsakonkwani guda bakwai kamar yadda muka ɗauka a can. Duk jifa mu jefa mu ce Allahu Akbar. In muka gama ta farko mu tsaya mu yi addu'o'i sosai, sannan mu wuce ta biyu. In muka jifa mu tsaya mu yi addu'o'i. In muka yi jifa ta uku shikenan sai mu tafi. To washe gari ma sai mu yi haka. To ga wanda yake so ya kwana biyu ranar Lahadi an gama sai ya koma Madina. Wanda yake so kuma ya kai Litinin, to babu wani abu. Ya halatta mutum ya kai, ya halatta ya kwana biyu. Wannan shine a taƙaice. Kuma ina so in jawo hankalin ‘yan uwa mahajjata da ‘yan uwanmu na gida da suke Najeriya, gobe ɗin na ranar Arfa a tsaya a yi wa ƙasa addu'a, a yi wa al'umma addu'a, a tsaya a dage mu yi wa, mun san halin da ƙasarmu take ciki, wannan ƙunci da wannan wasu abubuwa da dama da muke buƙata a gyara. Mu faɗa wa Ubangiji Maɗaukakin Sarki, Allah ya ba mu shugabanni masu adalci, masu tausayi, masu ƙaunar mu, wanda za su yi sanadiyyar su ɗin nan ya kawo mana sauƙin rayuwa. Kamar yadda muka zo muka ga ƙasar nan, abubuwa duk suna da sauƙi ƙwarai da gaske, harkar wuta, harkar ruwa, harkar tsari, harkar abinci, harkar kwanciyar lafiya da sauransu. To mu ma mu ta faɗa wa Ubangiji Maɗaukakin Sarki, Allah ya tabbatar mana wannan lamari.
Sannan mu yi wa junanmu addu'a, ka yi wa zuriyarka da 'ya'yanka da iyayenka da sauransu. Gobe kuma waɗanda suke waje za su yi azumi, mu kuma nan ba za mu yi azumi ba. Za su yi azumi, wanda azumin wannan, kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan mutum ya azumce shi to yana kankare zunubin shekarar da ta wuce da shekarar da za ta zo ila. To babban misali, ka ga mutum gobe ba abin da yake ya ƙi yin azumi, da irin ɗimbin ladan da wannan yinin ya fi kowane yini a duk duniya, a duk yinin kwana 365. Ka ga wannan bai wa kansa adalci ba, kamar baya calculation daidai. Don haka fatan mu Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi ayyukanmu, Allah ya taimake mu da taimakonsa, Allah ya sa mun yi a sa'a, Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya, Allah ya ba mu shugabanni na gari masu amana, masu tausayi, masu sanin ya kamata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.